Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Albishirinku ya ko mata, ashe idan kuka ciyar daga abincin gidan mijinku, ke kina da lada, mijin yana da lada, 'ya'yan gidan suna da lada, har mai wanke wanken ki tana da lada, masu muku aikin ku suna da lada, boyi boyin gidan ku suna da lada. Ha, wannan yana nuna ashe mace ta ciyar da abinci a gidan mijinta ladan da yawa ake samu. To amma annabi ya faɗi wani abu, ghairu mufsida, ba tare da niyyar barna ba, saboda annabi ya san ku mata kuna da barna, manzo Allah ya san ku mata kuna da almubazzaranci da abinci. Shi yasa manzo Allah ce yayi taqyidi a cikin hadisi, yace me? Ghaira mufsidatin, ba tare da niyyar barna ba. Saboda gaskiya akwai mata masu mugunta, Allah kiyaye mu, masu ketawa mazajensu. Magi guda uku ake buƙata a miya, amma insha Allah saboda ta same shi a banza sai ta zuba guda bakwai. Mai in ta zuba gwangwani ɗaya ko biyu ya isa, amma sai ta zuba biyar. Kaga mai sai ya kwanta a miya ana tsiyaye shi. Akwai mai gidan da ya ce kullum ya zo cin abinci sai ya karkata kwanansa ya tsiyayar da man gyaɗa ko manja, saboda tsabar ya wadatar da matar, ita kuma bunka shi take. Wani lokacin ma yara za a ce ku je ku ɗebi manja ku ta zubawa sai kun ga ya isa. Yanzu akwai tausayi anan yake baiwa Allah? Ina jin kai, ina rahama, ina tausayi, ina tunanin yaya mai gidana yake samu, ina tunanin yaya wahalar da mai gidana yake samu wannan kuɗi. To shi yasa manzo Allah ce ghairu mufsida, saboda ya alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna fikum mufsidun, a cikin ku akwai masu ifsadi, mufsidat, waɗanda suna barna a cikin abinci. Kar ku yi wannan, ku yi saboda Allah. Wata kuma za ta ce saboda keta da mugunta.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.